Asusun Bada Lamuni na Duniya ya shawarci Najeriya ta ƙaƙaba haraji kan fetur da ayyukan sadarwa. Sarkin Musulmi ya buƙaci a fara duba jinjirin watan Muharram na sabuwar shekarar Musulunci. Tsaffin janar-janar na sojin Najeriya sun nuna fushi kan rasuwar Manjo Janar Rabe Abubakar. Ga cikakkun labaran tare da ni Salisu Ado Suleiman. Asusun Bada Lamuni na Duniya IMF ya ba da shawarar ƙaƙaba haraji kan kayayyakin man fetur da kuma ayyukan sadarwa a Najeriya a matsayin wani ɓangare na matakan da za su taimaka wajen ƙara kuɗaɗen shiga ga gwamnati da kuma samar da ƙarin kuɗaɗen da za a kashe wajen ayyukan ci gaba da shirye-shiryen tallafawa al'umma. Wannan shawara na ƙunshe ne cikin wani sabon rahoton IMF na shekarar 2026 kan Najeriya, inda asusun ya ce duk da sauye-sauyen da aka yi kwanan nan a tsarin harajin ƙasar, har yanzu za a buƙaci ƙarin matakan haraji na matsakaicin lokaci domin ƙara yawan kuɗaɗen shiga. Sai dai IMF ya yi gargaɗin cewa lokacin aiwatar da irin waɗannan sabbin haraji, dole ne a yi duba da yadda talauci da ƙarancin abinci ke ƙaruwa a Najeriya, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya zargi waɗanda ya bayyana a matsayin maƙiyan Shugaba Tinubu da ɗaukar nauyin matsalar rashin tsaro domin ɓata sunan gwamnatinsa. Akpabio ya bayyana hakan ne yayin da yake gabatar da jawabi kan mulkin dimokuraɗiyya da gina zaman lafiya a Afirka a wajen ƙaddamar da littattafai uku domin bikin cika shekaru 84 da haihuwar tsohon shugaban mulkin soja na Najeriya Abdulsalami Abubakar. Akpabio ya ce Shugaba Tinubu na fuskantar ƙalubale daga mutane da dama da ba sa son ci gaban ƙasa. Ya kuma bai wa 'yan Najeriya tabbacin cewa ƙasar za ta yi nasara a yaƙin da take yi da ta'addanci da kuma matsin talauci. Mai alfarma Sarkin Musulmi kuma shugaban Majalisar Ƙoli ta harkokin addinin Musulunci a Najeriya, Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, ya buƙaci musulmi a faɗin ƙasar da su fito domin duba jinjirin watan Muharram na shekarar 1448 bayan hijira, wanda zai tabbatar da fara sabuwar shekarar Musulunci. Wannan umarni na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da shugaban kwamitin ba da shawara kan harkokin addini na fadar Sarkin Musulmi, Sambo Wali Junaidu, ya fitar a ranar Lahadi. Sanarwar ta ce Litinin 15 ga watan Yunin 2026, wanda ya daidai da 29 ga watan Zulhijja na shekara ta 1447 bayan hijira, ita ce aka ware domin duba jinjirin watan Muharram a faɗin ƙasar. Sarkin Musulmin ya kuma buƙaci duk wanda ya ga jinjirin watan ya sanar ta hanyoyin da aka tanada domin tabbatar da sahihancin rahoton ganin watan. Jam'iyyar NDC ta musanta rahotannin da ke cewa Rabiu Musa Kwankwaso, wanda zai yi wa Peter Obi abokin takara a zaɓen 2027, ya yi barazanar ficewa daga jam'iyyar saboda rikicin rabon tikiti a jihar Kano. Kakakin jam'iyyar Osa Director shine ya bayyana hakan, tare da cewa labarin jita-jita ce da hasashe marasa tushe. Jam'iyyar ta ce sauye-sauyen da aka yi a jerin 'yan takara a Kano sun biyo bayan yarjejeniyar rabon mukamai tsakanin ɓangaren Kwankwasiyya da tsohon tsarin NDC a jihar. Sai dai NDC ta jaddada cewa babu wata alamar rikici mai tsanani a cikin jam'iyyar, tana mai cewa matsalolin da suka shafi zaɓen 'yan takara abu ne da ke faruwa a kowace jam'iyya. Ta ƙara da cewa ana ci gaba da tattaunawa domin warware duk wata matsala tare da ƙarfafa shirin tunkarar zaɓen 2027. Tsaffin janar-janar na rundunar sojin Najeriya sun nuna fushi da alhini kan rasuwar Manjo Janar Rabe Abubakar, wanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi a jihar Katsina sannan ya rasu a hannunsu. Tsaffin hafsoshin sun bayyana lamarin a matsayin gazawar gwamnatin Najeriya wajen magance matsalar rashin tsaro da ke ƙara ta'azzara a faɗin ƙasar, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Haka kuma sun ce mutuwar Janar Rabe abin takaici ne kuma ba abin yarda ba ne. Suna mai nuna damuwa kan yadda ƙasar ta gaza kare jama'arta har ma da tsaffin jami'an tsaro da suka yi wa ƙasa hidima. Da yake tsokaci kan rasuwarsa, wani birgediya janar mai ritaya Bashir Adewinbi ya ce mutuwar Janar Rabe na aika mummunan saƙo ga ƙasashen duniya game da halin tsaron Najeriya. Yana mai gargaɗin cewa hakan na nuna cewa an kai yanayin da zai tilasta wa jama'ar ƙasar su buƙaci fara kare kansu da kansu. Adewinbi ya kuma yi kira da a sake nazarin tsarin tsaron ƙasar gaba ɗaya, tare da ƙara amfani da fasahohi na zamani da haɗin gwiwar duk masu ruwa da tsaki domin magance matsalar rashin tsaro. To ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi sallama ga bitar muhimman kanun su. Asusun Bada Lamuni na Duniya ya shawarci Najeriya ta ƙaƙaba haraji kan fetur da ayyukan sadarwa. Sarkin Musulmi ya buƙaci a fara duba jinjirin watan Muharram na sabuwar shekarar Musulunci. Tsaffin janar-janar na sojin Najeriya sun nuna fushi kan rasuwar Manjo Janar Abubakar Rabe.
A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar labaran, sai ni da na gabatar, Salisu Ado Suleiman, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa ƙalau.